Bismillahirrahmanirrahim. Nur Albi, babi na 15. Tana fitowa daga ɗakinta da safe ta nufi dining room. Sanye da fararen riga da wando, kanta sanye da hular sanyi fara ita ma. Ta shiga kai tsaye. Sai ganinsa ta yi zaune kan kujerarsa sanye da milk polo shirt da milk wandon Alexander. Ya yi wani irin fresh, haske ga baki ɗaya ya cika ɗakin da ƙamshinsa. Fuskarsa na kan abincin da yake ci, bai ɗago ba. Ruɗewa take neman yi saboda faɗuwar da gabanta ya na rashin tsammanin ganinsa. Ta saci kallon MS Na'ima da ke zaune tana cin abincin. Tana masa ɗan surutu. Ta daidaita kanta da murya mai ɗan sanyi ta ce, "Ina kwana, Abba?" Ɗagowa ya zuba mata fararen idanuwansa da suka ƙarasa ruɗar da ita. Amma ta ɗan dake tana kallon MS Na'ima ta ce, "Good morning, Mom." "Morning, Laila, ƙaraso mana. Abban ki ma gashi ya dawo, zo mu yi family breakfast." A sulale ta ƙaraso tana zauna ba tare da ta kuma ɗagowa ba. Gurin yayi tsit suna cin abinci. Sai MS Na'ima da ke zuba zancenta na gisisinar son bin Hajiya Zinat da za ta yi Dubai. Su ƙarasa siyayyar kayan manyan shagunan su da ke Najeriya ɗin. Don haka kuɗi take so sosai ya bata da kuma ƙarin kamar yana son ɗaukar tsarin zamanta a gida a 'yan kwanakin. Ta lura sai dai tun da ya riga ya saba mata da baya takura ta, sai hakan ya zo mata wani iri. Ba kuma tana jin za ta iya zama guri ɗaya. Suna gama ita ta fara tashi ta bar gurin don tana jin takurar zaman dama. Ɗaki ta koma ta kunna wayarta da Cindi ta bata. Tana fitowa ta ce, "Eh, Abdul ne ya ce ta bata." Cajin wayar ta saka tare da shiga ciki tana duba abubuwa. Wannan ranar MS Na'ima bata zauna ba saboda gobe da ƙarfe 6 asuba jirgin su zai tashi. Dan tana lura da Turaki zai hana ta tafiyar, sai ta nuna masa jikin ƙanwar mahaifiyarta, uwar riƙonta, ya tashi. Dama ba lafiyayya ba ce. Dole ya bar ta ta yi tafiyar da sharaɗin sati 2 cif za ta yi ta dawo. Bayan tafiyar Mam Na'ima sai ita ma bata wani cika zama ba. Don haka 'yan aikin gidan ne su kaɗai koyaushe. Kwanan Mom 5 da tafiya ta dawo sukul a gajiye, ta ci abinci kawai ta yi wanka ta kwanta da wuri, don haka ko dining bata je cin abinci ba. Saboda ko Turakin MS Na'ima na tafiya ya daina zuwa cin abinci dining. Ita ma daina fitowa ta yi, a ɗaki ko kicin take cin abincin ta shige. Kwana 2 sai ta lura da kamar baya nan. Ta daina ganin A. Abdul a gida. Don haka ita ma hutu take kwana 2n na fashin zuwa makaranta. Sanye da riga da siket marasa nauyi ta fito daga kicin. Bayan sun gama ɓarnarsu a kicin ita da su Siddiƙa. Sai ga Sofiya nan suka ɗunguma zuwa ɗakin ta suna hayaniya. Sai dare Sofiya ta fito za ta tafi, ta saka direba ya kai ta. Ta dawo ciki kai tsaye wanka ta shiga. Tana fitowa ta tadda Siddiƙa ɗakin ta tana jiran fitowarta. Kallo ɗaya ta yi mata ta nufa gabar mirror ta ce, "Akwai wani abun ne?" "Eh, Abdul yau duka bai shigo ba, ga abincin sa Turaki is ready. Mun kira A Abdul ɗin ya ce a faɗa miki ki kai masa sama." Shiru ta tsawon mintuna tare da tuno abin da ya faru da su a LA. Tana son jin fargabar zuwan, amma ganin nan gida ne hakan ba zai taɓa faruwa ba, bare ta san abin da ya faru a LA. Wani tsautsayi ne da dukkaninsu ya kamata su manta, don ƙila ma shi ba zai iya tuna abin da ya faru ba. Ta cire tunanin komai ta ce to. Saddiƙa na fita ta shirya cikin kayan barcinta, riga da wando. Ta saka doguwar kimono mai zip har ƙasa. Ta fito kanta rufe da hular kayan barcinta. Ta je ta ɗauka abincin ta nufi saman, kana ta cire tunanin komai a ranta. Ba kowa a falon bayan TV da ke aiki. Ba murya ko kaɗan, ga sanyin AC da ya yi yawa da ƙamshinsa da ya gama kame falon. Kayan tea ta gani ijiye kan tebul na kujerar da ya fi zama. Alamar ya riga ya sha tea, don haka ta ijiye abincin kan tebul tana ƙoƙarin juyawa, sai kuma ta juyo ta kalli ƙofar master bedroom ɗinsa. Ta ƙarasa ta yi knocking a hankali don sanar da shi ta kawo abincin. Shiru, ba a buɗe ba. Ta kuma bugawa a hankali, sai ta ji shiru. Don haka sai ciwonsa na wancan karon ya faɗo mata a rai. Ta janye daga jikin ƙofar ta ɗaga wayarta da ke hannunta, ta saka kiran A. Abdul. Yana ɗauka ta sanar masa ta kawo abincin, ta yi ta buga ƙofar Abban amma ba motsinsa. A. Abdul baya gari amma cikin daren zai dawo. Don haka ya ce, "Na kira wayarsa a kashe suke tun yamma, kar ki tafi, ki shiga ki duba ko lafiya." Kashe wayar sai saboda yana airport sun fara shiga jirgi. Dama don haka ya kashe wayar gabaki ɗayanta yana sakawa aljihu, har da kuma ƙarin rashin baiwa Lailan zaɓi bayan na shiga duba Turakin da kanta tunda MS Na'ima ba ta nan. Kallon ƙofar ta yi tare da komawa jikin ƙofar. Ta kuma bugawa kaɗan ta ji still ba motsi.
Don haka cikin fargaba ta murɗe ƙofar ta shiga, tana kallon ko'ina. Ganin ɗakin da haske kaɗan sai sanyi da ƙamshi ke tashi. Wani yawu ta hiɗiye saboda ƙamshinsa da yanayin duhun ɗakin da tsit ɗin da ta ji duniya ta ɗauka ya tuno mata da tarayyarsa a LA. Ta rufe idanuwanta a hankali tana ƙoƙarin dakatawa daga inda take tsayen ba tare da ta ƙara gaba ba. Sai gashi ya fito toilet ɗinsa ɗaure da towel da rashin hasken sosai ya sa bata san wace kalar bace ba, illa farar lafiyayyar fatarsa da take bayyane. Yana zuba ƙamshin shower gel ɗinsa masu tsada. Ya zuba mata idanuwansa a lokacin da ta hiɗiye wani mugun yawun faɗuwar gaba da ya ratsa maƙoshinta. Ganinta ya tabbatar masa da Abdul ne ya yi sanadin zuwanta sama saboda sanin halin da yake ciki. Don haka yana shaƙar ƙamshinta ya ji wani irin yanayi mai ƙarfin gaske yana taso masa. Don dama ruwan da yake ta watsawa kansa na ƙoƙarin kwantar da kansa ne, don haka ƙamshinta na saka shigarsa yanayinsa na sake sauyawa. Ya tako da fararen ƙafafuwansa ya tsaya gabanta. Ta yi saurin yin baya za ta juya ta fita, ya riƙo hannunta. Wannan karon juyo da ita ya kai tsaye tare da rungume ta. Yana ƙoƙarin fara samun natsuwar gudanar da komai. Sanyin ruwan jikinsa na wanka ya sa ta sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi ta tsoro kafin ta ɗago hannuwanta. Ba zato ta ɗora tafin hannuwanta kan tsakiyar bayansa da babu komai a kai za ta janye jikinta. Jin tafin hannuwanta kan fatarsa da babu kaya a kai ya sa shi ɗaga ta cak ya ɗora a kan closet ɗin ta tsadaddun suit ɗinsa suka jere yana matse ta jikinsa tare da haɗa fuskarsu ya fara kissing ɗinta a haukace suna watso kayan ƙasa. Yanda yake kissing nata ba wasa ko kaɗan a ciki, haka ma ba damar bari ya sa ta ƙanƙame sa ba shiri, tana fidda numfashi da ƙyar. Tana ji ya ga duka kayan jikinta ya yi wurgi da su, tare da ɗaukar ta gabaki ɗayanta ya nufa gadonsa, suka zube a kai yana ɗago fuskarta da idanuwanta ke ƙanƙame. Ya yi mata wani maiwacin kallo yana mai da kansa cikin wuyanta, hannuwansa na zazzafan yawo a jikinta. Duk yadda ta so ƙwatar kanta yau ta hana su aikata abin da take ganin ɓarna ce a gurinsu. Hakan bai samu ba, saboda babu wani dama da ya bata na ƙwatar kanta, sai ma zafi da al'amarin ya ɗauka. Ta fara kuka tana ture sa, sai dai ya riga ya yi losing control. Wani irin ƙarfi ne ke fusgarsa da yake kasa controlling kansa zuwa gare ta, gabaki ɗaya musamman sautin kukanta da ke shiga kunnensa direct, tare da numfashinta mai fita da ƙarfi, saboda bakinta da ke kan fatar kunnensa. Hakan na matuƙar ƙarasa kwantar da jarumtar riƙe kansa da yake sanye daga gare ta, sai dai ta kasa gane cewar motsinta, kukanta da hannuwanta da ke yawo jikinsa don ceton kanta su ne suke rura wutar komai, don haka ba damar tsayawa. Wani irin kuka take yi mai ƙarfin gaske tana yawo da hannuwanta akan fatar jikinsa da babu komai a kai don ceton kanta, saboda wata irin masifar wuya da azaba take ciki. Ba ta tunanin ya san da waye yake wannan mu'amalar, don kuwa uban riƙon haka ma aminin mahaifinta ba zai mata hakan ba. Kuka take yi sosai, sai dai ba wani sassauci ko kuɓuta. Tana ji tana gani aminin mahaifinta uban riƙonta ya karɓi budurcinta a tsananin wahalce, don kuwa babu wani sauƙi ko sassaucin da ya nuna mata, sai ma tsananin ƙarfinsa da gwanji da ya sakar mata sosai. A hankali ya zame ya kwanta gefenta, bayan da dukkanin buƙatuwarsa da ya ja lokaci yana riƙewa ta sauka. Wani irin numfashi da zafi jikinsa ke fitarwa sosai, don kuwa shi ma matuƙar wahala yana jin ta, saboda abu ne da bai taɓa faruwa da shi ba a rayuwarsa. Yau ita ce ranar farko da ya taɓa saduwa da mace a rayuwarsa, kuma yau ita ce rana ta farko da ya tabbatar yadda mace take kusan cikinta da wajenta. Wani irin zafi zuciyarsa da gangar jikinsa ke masa. A hankali ya zura ƙafafuwansa ƙasa ya miƙe tsaye, ba tare da ya waiwayo ba, saboda waiwayowa ya kalle ta wani babban fami ne ga tsananin dana sanin da yake ciki na abin da ya faru ɗin. Ya nufa toilet ya shiga, dukkanin jikinsa na masa raɗaɗin yakushinta da ma intimacy da ya samu da mace. Ga wani irin ɗumi da mararsa ke masa na nauyi mai ƙarfi da ya sauke. Ruwan sanyi ya sakarwa kansa yana dafa bango. Idanuwanta da suka yi jajir a runtse yana jin kukanta da numfashinta na amsa amo cikin kunnuwansa cikin yanayi na matuƙar cakuɗuwa da suka yi. Ya jima sosai kafin ya fito, wani irin zazzaɓi mai ƙarfin gaske yana dukansa daga cikin jikinsa, don wani hucin zafi yake fitarwa daga bakinsa.
A hankali ya kalli gadon da jajayen idanuwanta da suke cike da wata irin sabuwar sha'awa, ganin ta kwancen cikin yanayi na tsananin galabaita da wuya. A hankali ya doso gadon yana kallon fuskarta da take yamutse, ta yi jajir da zafin kisses ɗinsa da ya rinƙa sakar mata masu zafin gaske. Kasa kallon fuskarta da ke tsiyayar hawaye ya yi, ya kai hannu ya ciro ta gabaki ɗayanta tare da ɗaga ta tare da nufar toilet da ita. Sai gani yayi duk jikinta ya sake, alamar ta yi suman kwance, don yana iya ganin hawayenta da ba su daina gangarowa ba. Alamar tana jin sa jikin ne ba za ta iya motsawa ba. Yanayinta ya sa dole tana jikinsa ya sakar masa ruwa tare, yana ƙin kallon fuskarta da ita ma har lokacin idanuwanta a rufe suke, ta ƙi buɗewa, sai hawayen da ke tsananta gudu. Ganin halin da take ciki ya yi sauri ya dawo da ita ɗakin ya ajiye, tare da kallon ɗakin cikin yanayi na takaicin kansa da kunyar kansa, ko ina kayansu ne da suke a yashe. Kan rigarta ya kai idanuwansa yana iya ganin yadda rigar take a yage, don haka rigarsa fara ya saka mata, ya saka riga da wando ya ɗauko ta ya fito da ita. Yana jin zafin jikinta na haɗuwa da nasa zafin jikin, da zazzaɓi mai ƙarfi yake ji, amma haka ya daure ya sauke da itan ya nufi ɗakinta da ita. Kai tsaye ya kwantar tare da rufa mata bargo. Ya fito ya koma sama ya ɗauki wayarsa. Kai tsaye ya kira A. Abdul ya ce ya kawo Dr. Noah a cikin daren. Wani irin ciwon mara da zazzaɓi mai tsananin gaske ne ya ci ƙarfinsa. Dole ya kwanta cikin mawuyacin hali. Ita ma zazzaɓi mai ƙarfin gaske da tsananin ciwo gaɓoɓin jikinta ke mata. Uwa uba a cikin jikinta wata irin azaba take ciki. Don haka kafin zuwan Dr. Nawa da ƙyar ta iya ɗaga hannunta ta danna kiran Cindi. Tana jin ta ɗauka amma ta kasa iya magana. Sai hawaye da ke bin gefen idonta. Ko mintuna 3 ba a yi ba sai ga Cindin da ɗan saurinta tana ganin halin da Laila ke ciki. Ta tsaya kanta tana kama ta. Cikin tsananin kulawa da tausayi tana tambayar ta lafiyar ta kuwa. Ba ta iya ko ɗaga hannunta. Don haka sai kukanta ya tsananta tana sake runtse idanuwanta da suka yi jajir. Ganin hakan ya ɗaga hankalin Cindi sosai. Ta je da sauri ta haɗo ruwa da towel tana goge wa Lailan jiki, saboda bata san wa za ta kira ba a cikin tsakar daren. Don ko hauka ba za ta saka ta zuwa samar Saturaki ba kiransa. Ga MS Na'ima ba ta nan. Don haka ta rinƙa goge mata jikinta ba tare da ma lura da rigar jikin Lailan ba. Tana ƙoƙarin baro ɗakin ta je ta sanar da Siddiƙa ta zo ta taya ta, kada 'yar mutane ta mutu a hannunta ita kaɗai. Bayan ta fito ɗakinsu sai ta ji doorbell na tashi. A hankali ta kalli hanyar zuwa ƙofar, gabanta na faɗuwa da ƙarfi. Ta juya ta kalli makekin agogon da ke falon. Ta ga lokaci, sai kawai ta juya za ta nufi hanyar komawa ɗaki. Wayarta da ke hannunta ta yi haske tana vibrating. Da sauri ta ɗaga ta duba, ganin sunan A. Abdul ya sa ta ɗauka da wuri har jikinta na rawa. Kai tsaye ya ce ta buɗe masa ƙofar shigowa ya kashe wayar. Da sauri ta kuma juyawa ta dawo ta nufi ƙofar ta. Tana zuwa ta buɗe. Ganin su tare da Dr. Noah da wata nurse ya sa ta matsawa ta ba su hanya suka shigo. Ya kalle ta kafin ya kalli Siddiƙa da ta fito ita ma tana kallon kowa cikin tsoron menene yake faruwa ya ce, "Ki shiga da su gurin MS Laila." Juyawa ta yi suka bi ta. Ya mai da kallonsa kan Chidi yana magana da ita, don tunaninsa ya gama ba su abin da ya faru. Don haka ya sanar da ita za ta kula da Lailan sosai ba tare da ya sanar da ita abin da yake damun Lailan ba. Sosai Dr. Noah ya duba manyan raunukan da Laila ta samu. Ya yi mata treating ɗinsu tare da taimakon nurse ɗinsa kafin ya yi mata allura ya bar nurse ɗin za ta kwana a nan har sai da safe idan Laila ta samu kanta. Allurar da Dr. Noah ya yi mata ya sa ciwon da take ji suna ɗan raguwa, sai jikinta ya ƙarasa sakewa. Ta lumshe idanuwa barci a hankali ya ɗauke ta a wahale. Guest room aka kai nurse ɗin suka bar ta, tunda ta samu barci tare da kashe wuta da rage mata AC. Bata farka ba sai ƙarfe 8 na safe. Ta buɗe jajayen idanuwanta tare da motsawa kaɗan, tana kallon ɗakin da ke ƙamshi, alamar har Cindi ta shigo ta yi gyaransa. A hankali ta dafa ta tashi zaune tare da zuro ƙafafuwanta ƙasa. Ta miƙe tsaye ta fara takawa a hankali ta shige toilet. Tana shiga ta shige ruwan zafi. Sai a lokacin ta ɗan saki numfashi tana runtse ido, tare da ƙoƙarin hana kanta tuna komai. Don kuwa tsautsayi ne kawai za ta iya cewa ya gifta, wanda har abada ba za su tuna ba. Ba za ta bari zuciyarta ko gangar jikinta ta tuna komai ba game da wannan ko ta halin yaya. Hawayen da take riƙewa ne suka ɓalle mata, ta kasa riƙe kukanta. Ta sake kukan tana ƙanƙame jikinta da ke amsa raɗaɗin duk wani cakuɗa da kisses ɗinsa da ke yawo jikinta. Ta jima a toilet, sai da ta yi kukan da babu mai rarrashi.
Ko wanda za ta iya faɗa wa wannan ƙaddararren tsautsayin. Kafin ta fito, idanuwanta da fuskarta a matuƙar kumbure, ga wani ja da ta na kukan. Tawul ne a jikinta ta fito, kanta na tsiyayar ruwa. Lafiyayyar fatar ta sai sheƙi take yi. Kanta a ƙasa yake, jikinta a mace. Ta nufi bakin gadonta za ta zauna ta huta saboda gajiya da rashin ƙarfin jiki. Ƙamshin da ya doki hancinta ne lokacin da ta kai tsakiyar ɗakin ya sa ta ɗagowa a hankali, jikinta na sake mutuwa. Ta kalli inda take jiyo ƙamshin. Idanuwanta na sake fidda tsananin mutuwar jikin da take ciki. Tsaye yake sanye cikin farar jallabiyar da ta bayyanar da wani hasken da ya ƙara, wanda ke bayyanar da baya jin daɗin shi ma, amma ba a wani ganewa. Sauraron nurse da za ta tafi ya gama yi kafin ya ɗago oil eyes ɗinsa da har lokacin ba su gama dawowa daidai ba. Ya yi mata kallo ɗaya ya ɗauke idanuwansa, yana juyawa ya fice. Don ganin yanayinta na rashin kaya, saboda towel ɗin jikinta, ƙarantarsa ta yi yawa, ga shi rashin ƙarfin jikinta ya sa ta kasa ɗaure sa, da ƙyar riƙe kawai take da shi, saman ƙirjinta yana ɗan bayyanawa. Jiki mace ta iya saka riga mara tsayi, ta koma ta sanya jallabiya ta yi sallah a zaune, kafin ta lallaɓa ta koma gado tana ƙoƙarin kwantawa aka shigo mata da breakfast. Ba ta da appetite, amma saboda magani da za ta sha dole ta sha tea da kidney sauce mai ƙwai a ciki. Ta sha maganin ta koma ta kwanta. Wani baccin ya kuma ɗaukar ta. Sai yamma ta farka, lokacin zazzaɓinta ya ɗan rage, amma dai tana jin pains kaɗan-kaɗan a jikinta. Don haka ta kuma komawa ta sakarwa kanta ruwan zafi. Wayarta a kashe ta wuni kuma bata kunna ba. Sai da ta kwana 2 zuwa lokacin ta ji sauƙi ba laifi. Tana iya fitowa daga bedroom ɗinta, amma iyakacin ta kicin ko kuma ƙaramin falo wadda ba za ta haɗu da wanda ba ta son haɗuwar da shi ba. Kwana 2 ta sake samun sauƙi sosai, suka koma school. Don haka ta fara fita school, ta rage zama gida sosai, saboda Mom Na'ima ba ta dawo ba har lokacin. Abin da ya faru tsakaninta da Abban ta danne wa zuciyarta, ta hana kanta tunawa, saboda ta ɗauka hakan babbar ƙaddara wadda ta riga ta faru. Tana ta kamar tunawa kanta kuskuren da ya riga ya faru ne, don haka ta danne ta tilasta wa kanta yi kamar ba ta sanin wani abin makamancin hakan ya faru ba. Ta saka kanta zama busy sosai a karatu, don ma kada ta bar duk wani tunanin da zai tunatar da al'amarin, sai ta sake sosai tana yin rayuwarta kamar koyaushe a cikin su Cindi. Sai bayan sati 2 Mom Na'ima ta dawo gidan. Lokacin ba ta nan, tana dawowa school ta ganta. Wani irin abu ta ji yana bugawa a zuciyarta na tsananin kunyar Mom Na'ima ɗin mai tsananin ƙarfi da baƙin cikin kanta. Don kuwa sai tana jin kamar ta zama babbar butulu. Sai dai ta yi alƙawarin ƙin saka zancen wannan al'amarin cikin ranta. Don haka ta ƙaraso da murmushi a kan fuskarta da murnar ganin Mom ɗin, ta rungume ta kamar yadda ta ware mata hannu tana cewa, "I'm back, princess." Murmushi ta yi mai sauti tana cewa, "We miss you, Mom." Dariya mai sauti MS Na'ima ta yi ta farin ciki, don kuwa da farin ciki ta dawo, saboda abin da suka je yi sun yi komai cikin jin daɗi yadda suke so na kasuwancinsu. Ta ce, "Na yi kewarki sosai, my baby. Ke da abbanki, gashi na dawo shi ma baya nan, tun last week yana Najeriya ya tafi." Ɗan murmushi ta tana cewa, "Mom, let me go and freshen up. I'm more than tired." Bedroom ɗinta ta isa ta tuɓe ta faɗa toilet. Ta yi wanka ta fito ta shirya cikin ƙaramar riga mara nauyi da skirt. Ta yi sallah ta fito. Ta nufi kicin ta haɗo abinci ta fito tana ci. Ta zauna tare da mom ɗin da ke ta mata labarin boutique da sababbin shagunanta da za a yi launching. Da daddare tare suka ci abinci a dining kamar yadda aka saba. Tunda mom ɗin ta dawo kuma ƙarin samun natsuwarta a dining ɗin daga ita sai mom ɗin. Don haka har fira suka yi. Sai ƙarfe 10 ta shige ta yi wanka ta kwanta. Da Anty Sa'ada suka yi waya, wadda take fama da ɗan rashin lafiya kwanakin. Amma dai ta san ba zai wuce stress na karatun da take shirin kammalawa ba. Tunda wannan abun ya faru da ita, bata iya waya da Anna ba, saboda wani irin nauyi mai girman gaske take ji. Duk da ta san har abada babu wanda zai san hakan ya faru, amma ta kasa hana kanta jin tsananin nauyin Anna. Annan da kanta take kiranta, amma hakan nan sai ba ta wani gane kan Laila, saboda yadda take magana cikin rashin sakewa. Bayan suna murnar lafiyarta da ta daɗe da samuwa, sai dai bata damu ba saboda ta san ba zai wuce yanayin gajiyar karatu ba ita ma. Dawowar Mom Na'ima ya sa ta kuma dawowa gida yadda ta saba. Ga.
Gashi dama kwanakin wunin a waje ne, dole ne saboda ba ta wani sabawa kanta da yawo sosai ba. Gashi baki ɗaya ta rasa asalin kuzarinta na zamtowarta budurwa, duk ba wanda ya san hakan. Mom Na'ima ita ma kwana biyu da yake tana cikin farin ciki sosai, haka suka rinƙa yawon shopping don kuɗi ta sake karɓa daga gurin A. Abdul, saboda wannan karan ba da shi ba Turaki ya je Najeriya, wani aiki ya tsaya yi.
Sosai Laila ita ma ta ƙaro kayan sawarta da su handbag da tarin takalma da kayan turare duk da tana da su, har waɗanda ba ta yi amfani da su ba. Amma haka ta ƙara lodo wasu, gashi suna shirin zuwa Florida wani program na wata ɗaya. Kwana biyun ta sakewarta tare da manta komai tunda Abban ma baya nan. Daga kicin ta fito sanye da doguwar riga har ƙasa ta sallar ta da ta fito. Bayan gama sallar ta ba tare da ta tuɓe rigar ba, saboda gajeren wando ne a jikinta da farar armless top. Abincin dare suka gama wanda yau har da ita aka yi aikin. Don dama idan tana gida ba ta komai, ita ce ma mai abincin wasu lokutan. Bedroom ɗinta ta nufa ta fara zara doguwar rigarta kafin ta nufi toilet ta yi wanka. Tana fitowa ta fara yin sallar isha'i. Ta gama ta saka riga da wandon na barci masu ɗan kauri red color. Sai hular rigar da ta janyo ta rufe gashinta da yake zuba sheƙi a ɗaure da black band. Wayar ta ce kawai a hannunta, ta nufa dining room. Hankalinta na kan wayar tana duba saƙon Sofiya. Fuskar ta ɗauke da murmushi har ta ƙaraso. Tana ƙoƙarin zama ta ajiye wayar tare da ɗagowa saboda ƙamshin da ta ji ya kama ta ɗakin cin abincin. Idon ta ya sauka kan kyakkyawar fuskarsa da ta yi wani irin fresh. Gashin kansa ya kwanta sai sheƙi yake yi. Yana sanye cikin fararen kaya tas bayan slippers ɗinsa da ke baƙaƙe, hatta ɗan ƙaramin roller socks ɗin da ke hannunsa fari ne. Bai ɗago ba, abinci yake ci cikin nutsuwa da kamewa. A hankali ta ɗauke idanuwansa daga kansa. Bugun zuciyarta na neman sauyawa. Ta waiwaya gefen MS Na'ima da ke zaune tana ƙoƙarin fara cin abincin cikin wata Kuwait gown brown, sai shining na stone ke tashi. Fuskar fes da kwalliya, alamar ta san da dawowar Turakin yau. Ta sauke idanuwanta ƙasa. A hankali ba ta da damar juyawa, don haka ta ƙarasa zaunawa.
A natse cikin girmamawa ta ce, mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.